So barkanku da wannan lokaci. A kwanakin baya na yi funding $1,000 wanda robot ya ta yi min trading da shi. So yanzu na tashi a bacci, kun ga robot ɗin ma ya tsaya. So ga kuma ya bani profit na $2,714, wanda muka fara trading ɗinmu kamar ranar, bari in ga, mun fara on 23, yau muna 29, on 23, 23, gashi nan date ɗinmu da muka fara, ga kuma result da yake bamu nan na winning da lose. So gashi nan kun ga duk trade history ne, nan duk trade history ne, gashi nan. Wanda daga $1,000 nan da muka fara, gashi Allah cikin ikonsa, ba zan yi refreshing page mu gani. Allah cikin ikonsa gashi har mun samu $2,700 da wani abu a cikin kwana 6. So in ka yi lissafin $1,700 da wani abu, mu cire ₦1,000, $1,000 da wannan dama funding muka yi. So aƙalla mutum ya samu kimanin kuɗin da ya kai miliyan 3 da wani abu a cikin me, a cikin kwana 6 kacal. So wannan shine abin da ya sa na ce zan nuna mana result ɗin nan kuma mana ƙarin bayani akan abin da ya shafi wannan. Wannan shine key, key ce wacce za ka mallaka. Idan ka mallaki wannan key, za a baka details nashi, wanda na mana magana ana sai da shi, akwai na $200, akwai na $500, akwai na $1,000. Wannan shekara guda, wannan wata 3, wannan wata ɗaya. Yawan Allah ya taimake ka ka mallaki na wata ɗaya, kafin watan nan ya zago za ka iya siyan wannan. Idan Allah ya sa ka siya na wata 3, kafin wata ukun nan ya zagayo, insha Allahu za ka samu wani buɗi wanda babu mai tabbaci. Na yi amfani da wannan project ɗin tun ranar 1 ga watan, gashi nan kun gani, ku duba nan, tun ran 1 ga watan 1 2025 to date. So duka duka kuɗin da na kashe 1.540 ko 150, amma kuma a yanzu kawai riban da ta bani, ta bani riban da ya fi na a yanzu wannan trade da muka yi da ku, daily trade ko in ce trade, live trade da muka yi. Ok, robot ɗina ma ya tsaya, kun gani. So zan kunna shi. Dama na gaya muku duk bayan awa 7 ko awa 12 robot yana tsayuwa, so sai ka kunna shi. So da babu tsayuwan nan, a ce kawai yi yake, da yanzu ma watakila mun samu abin da ya kai $2,000. To amma ko a haka yanzu mu kaddara a kwana 6n nan a ce kawai ka samu wannan $714, a ce wannan kawai miliyan 1 ne ka samu in 6 days, guys, in 6 days. So abin da ya sa na yi wannan bidiyon da safen nan, saboda mutane da suke bi na suna da buƙata. Shi koyaushe a business ka yi abin da ka san ya kwanta maka a rai, abin da ka san ya shiga ranka kuma za ka iya yin sa, kuma dama already kana da experience a kai. A risk taker is a money maker. Ko mu wasu abubuwan mukan yi su ba su ba mu daidai, amma dukkanin abin da kuka ga mun kawo muku wannan channel mai albarka, yawanci gaskiya duk abin da ban gwada shi ba, ba na shiga. So Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan mana bayani a kai. Ita rayuwa yanzu, inda ban sai wannan key ɗin ba, kawai sai na zauna da kuɗina nake wani kasuwancin ko nake wani abu, da yanzu kuɗin nan ina da yaƙinin dala 1,000 nan da yanzu bai fi ya zama dala 600 ko dala 400 ma a wata 3 da ya wuce, saboda ci za ka yi. To amma investment matters. Duk yadda za ka investing a rayuwa, so za ka ga haske, most especially abin da ya shafi hidima ta online. Dukkanin abin da ya shafi hidima na online, abin da ya sa na sake refreshing, kun ga yanzu na kunna robot ɗin, ɗazu yana 2,700 da sha nawa, gashi har ya ƙara mana trade, mun kuma samu riba. Kun ga yanzu na kunna shi ina bidiyon nan, amma gashi Allah cikin ikonsa har ya ƙaru dala 2,700. Ina da sabga da yawa a times ma. Yanzu ban san yaushe ya mutu ba gaskiya, saboda ko da asuba ban hau ba, kuma tun da na kwanta yanzu na tashi. So duk wani trader da zaka ji yana ce maka wai ka zo ka ya koyar da kai, so the truth was, kowa yana iya amfani da wannan abu. Amma yanzu zaka iya zuwa ka ɗauki naira 100,000, 150,000, ka yi rijistar academy na wata guda. In aka koyar da kai, gobe ma kuma za a sake koyar da kai wani abun, ka ji ka sake biyan naira 50,000, 30,000. Wai ka ji ana koyar da forex, wai ana koyar da forex naira 30,000, 70,000. Ai ka san mentinka sai a hankali. Abin da yasa nake breaking mana wannan shine ina gaya muku gaskiyar da yake cikin forex trading. Za ka ga kana da ilimi, watakila mentor ka ma ka fi shi ilimi akan abun based on your dedication and your time. So amma me yasa kai baka generating kuɗi irin yadda shi yake generating? Me yasa kake losing? Me yasa kake samun matsala a trade ɗinka? Yanzu kun gani, muna tare da ku, ku ga yadda trade ɗina yake ta ƙaruwa, 2752. Kun ga ya sake dropping min riba. Ban san ko kun fahimta ba. Kun ga ya sake mun dropping riba. Ai gashi muna tafiya da ku, da zuwa a haka balance ɗin yake ba. So amma kun ga yanzu yana ta ajiye min riba, har ya ban waran dala 40 da wani abu a yanzu kawai, wanda ban kai minti 7 ba daga kunna shi. Kun ga ina tafiya, kuɗin yana ta ƙaruwa, ga kuma trade ɗin yana nuna mana history. Kun gani, duka yayi winning, gashi duka yayi winning, kun gani. So kun gani, wannan yayi up trend, wannan yayi down trend da sauransu. Kun ga yayi trade guda biyu, wannan trade guda biyun duk yanzu ya nema mana kuɗin su. In kun lura da lokacin, gashi ya ba mu a nan da minti 45 na kunna, ya ba mu riban farko, da minti 47 bayan minti 2 ya sake ba mu riba. So ba wanda baya amfani da bot gaskiya, saboda shi robot yana trade ne, bin candle yake yi. He is smarter than us. Wannan abu an programming ɗinsa a kwamfuta ne, shi kuma bot shi ma an programming ɗinsa da kwamfuta. Duk wanda ya san masu, akwai masu trade wanda za su ringa bin candle ne. In suka ga candle zai hau ko zai sauka, sai su bi shi su hau tare ko su bi shi su sauka tare. So menene amfanin haka? Shine duk cikin second kaza ko cikin minti 1 candle ɗin nan na karewa, ɗan riban da ka samu, ɗan dala kaza, dala kaza ɗin nan, so shine kai naka riba ɗin. So wannan shine abun da ake cewa, shine abun da shi ma robot ɗin yake. Ba wai zai analysis ne ya bar kuɗinka a cikin market ba, a'a, bin candle yake yi. Lokacin da candle zai tashi, to kafin ya tashin nan shi kuma zai cire ka a kasuwa, sai ya sake bin wacce za ta sauka. To haka fa zai ta tafiya maka da dukiya, kaga kuɗinka yana taruwa. Wanda yanzu dai ku ga Muna tare da ku, amma na samu sama da dala 40 yanzu haka, kuma bidiyon nan duka daga farawansa zuwa yanzu bai fi minti 8 ba. So ya ban dala 40. Ka kaddara the whole day, the whole day nawa zai bayar yanzu in 6 days? In 6 days a ce ka samu ribar dala 1,752, 1,752, wanda in ka buga a dubu ɗaya, let's say, sorry, 1,050, ok, 1,752 times 15 kawai, ka bar shi a 15. To kuɗin da za ka buga shine abin da ya bani shi a kwana 6. So ka yi lissafi. Yanzu fa kuna ga a gabanku da na hau ban kunna ba, amma kuma sai gashi Allah cikin ikonsa na kunna wannan trade ɗin. Bayan na kunna shi, sai gashi kuma har na samu ribobi. So ita wannan business ce gaskiya wanda gani na yi na ji daɗinsa, sai sa na kawo shi a wannan channel ɗin, kuma nake muku live proof, live proof, wanda insha Allahu kafin na cire sai ya kai dala 5,000. So da yanzu ban da wani matsala da zan yi da kuɗi sai lokacin da biki na ya zo, bi iznillahi ta'ala. Zan yi iya bakin ƙoƙarina na ƙi taɓawa sai lokacin in cire in je na yi bukatuna da shi ba tare da wani ya ji cikinka ba. Saboda a zamanin nan na yanzu, kullum ina gaya muku, matuƙar ka san baka san hanya da zaka ke samun kuɗi da dala ba, kana ruwa a ƙasar nan tamu Najeriya. So amma in aka ce ka san yadda zaka ringa samun kuɗi da dala, at least zaka samu sauƙi, at least za ka ɗan samu. Saboda su Turawa dala 2,000n nan kuɗi ne ƙalilan, bai wuce kira a ce maka 200,000 a nan ba. So amma kai kuma a nan wannan dala 2,000n kaga wurin miliyan, yanzu wannan ya kai miliyan 4 da wani dubu ɗari ɗaya duka kuɗin wannan 2.2 2752 dala ɗin. In ka buga shi times 15 ya kai 4 million. So kaga kai kuma a wurinka in ka conversion rate ɗinka, kun ga yanzu conversion rate ɗinka ya fi, me zan ce ne, ya fi nasu. Saboda kai yanzu kuɗin Najeriya bai da value dala. So wannan dala 100 kuɗi ne da suke fita da shi bai fi ka ci abinci da sauransu ba. Kai kuma a nan 160,000 ne. A ce yanzu ka tara 150,000 ko da sittin, kaga ai zai long run. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dace. Wanda yake da tambaya zai iya ɗaukan namba na a sama a game da abin da ya shafi wannan mining bot ɗin. Mutum ga mai buƙata zan yi guiding ɗinsa through, zan kuma maka cikakken bayanin yadda abin yake. So za ka iya, wanda ya san akan wannan business ɗin ne, please, kuma ya san he is serious. Saboda damuwa na shine a ce a samu wasu daga ci, akwai wanda sun fara kuma alhamdulillahi. Yana da kyau a comment section, in dai kun ga wannan bidiyon ka san ka fara, so yana da kyau ka sanar da 'yan uwa, ka kuma ji tsoron Allah, ka sanar da su da nawa ka fara kuma nawa ka samu. Saboda hakan ne ma zai motivating ɗina, sannan zai ƙara building trust, ko in ce zai kawar da wani tunani a zukatan waɗanda wani na da niyyar yi amma kuma shakku saboda bai saba irin wannan businesses ɗin ba. So sai yasa a rayuwar nan ko menene shi sai ka gwada kafin ka san samunsa ko rashinsa. Akwai abin da za ka yi sa ka ji daɗi, wani abun ka samu akasin haka. To amma yaya za ka sani? Baka san gaibu ba. Wani gurin kana ta addu'an alkhairi, ka je ka kana ta sallan dare, kana roƙon alkhairi, alkhairin ya zo, kai kuma tunani ya hana ka riskan wannan abu, sai ka ga kana ta wasuwasi, wanda kuma ga hanyar ne ta zo maka da baka san da ita ba, Allah ya buɗo maka da ita, kuma addu'a kai Allah ya rufa ma asiri ko ya buɗo maka da hanyoyin samu, sai kuma kai kake yi wa kanka hasadan kai kanka wannan matsayi din. So Allah Ubangiji Ya ci gaba da taimakon mu, ya dafa mana a neman mu baki ɗaya. Ina ma kowa fata alkhairi da kuma hanya da zai samu shi ma ya tsiratar da rayuwarsa sama da yadda muke samu. Amin summa amin.